Ku bari, mai gaskiya ba zai ji kunya ba. Ni musulmi ne, duka gaskiya ba za na ƙi ba. Wani hannun ga Allah baiwa ne, ba za na taɓe ba. Ni musulmi ne.
Ya kaga yadda na nannaushe shi?
Ai wannan ba jarumtaka ba ne. Kana dukan mutumin da ba zai iya ramawa ba.
Amma ka san me? Kana bala'in burge ni fa. Gaskiya kana matuƙar burge ni. Saboda kai mutum ne mai gaskiya. Kana burge ni gaskiya. Amma fa kar fa ka je kai ni gaba fa. Ka ji ko?
Junaidu, mai ɗaukar hoton nan da muke sa wa ido ya mutu tare da iyalansa, har kuma 'yan sandanmu guda huɗu sun mutu. Ya Dr. Hannafi, kun samu wasu bayanai masu gamsarwa daga gare shi kuwa?
A'a, ba mu samu ba.
Wannan shiru na Dr. Hannafi yana ɗaga min hankali. Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba har sai na tabbatar an kawo shi kotu kuma an yanke mishi hukunci. Ina yi muku fatan alheri. Sannan Allah ya baka sa'ar wannan mission da aka tura ka.
Amin yallaɓai. Amma fatan alheri ko fatan mutuwa?
A ba fatan mutuwa ba.
Sa ranka ya daɗe. Akwai wata yarinya mai suna Husna, yanzu nan ta kira daga unguwar Dutse cewar ta ga alamun 'yan ta'adda a maƙotansu.
To ka ce mata ta tsaya daga nan inda ta yi wayar, kar ta je ko ina har sai mun zo. Ka ji ko?
Ok sa. Sa.
Inspector.
Yallaɓai.
Ka ɗebi yaranka yanzu yanzun nan ku je ku ga me yake faruwa a wajen. Now.
An gama.
Ba za mu bar ka ba.
Na gode, oga.
Kuma ba za mu iya tafiya da kai ba. Roki, ka gaji. Kana buƙatar hutu.
Oga! Oga! Ke ce kika kira waya?
Kwarai kuwa, ni ce na kira waya.
Ok, to suna ina ne?
Suna can ɗaki.
Kai ba ga can. Ga can.
Ok. To ina jin ki madam, sai me kika gani kuma?
Wannan ba aikin yara ba ne, ba mu guri. Ke ce kika kira waya?
Ai ni ne mai gidan shi, a yaro ne wannan, kake saurare shi. Kaman ya kika gansu, a ina suke kuma?
Ok, shi ma ga mai gidan shi nan zuwa.
Kin tabbata ba wanda ya fita?
Babu yallaɓai. Na sa ido a kai, babu wanda ya fita daga ciki har yanzu.
Wani ɗaki? To, ki gaya maƙwabtanku wanda suke waje su shiga ciki, wanda suke ciki kuma su zauna a ciki, kar kowa ya fita. Za mu yi operation. Let's go. Ah, kai, Sergeant, ka gaya wa Sergeant Michael ya zo yanzu ya same ni. Yana baya.
Duk yadda aka yi mutanen nan ba su daɗe da fita daga gurin nan ba, don ina jin warin sigari. Sa, kaga fuskar shi kamar an naushi fura? Kaga yadda suka mai da fuskar shi kuwa? Wannan ai ko mahaifiyar shi ba za ta gane shi ba. Sa, akwai alamar tambaya.
Yusuf, maza yanzu kai waya a haɗa road block tunda ba su yi nisa ba. Stop!
Yalla bai wa gaban na. Allah ya san da mun zo gabar zago.
Kun gani malam. Zan ansa muku duk tambayoyin da kuke so na ansa muku, amma ba a nan ba, sai mun je police station. Kun ga dan Allah ku fita mana da wannan gawan a nan wurin, haba dan Allah.
Wai a fitar muku da gawa daga cikin gida. Idan warin nan ya dame ki, ki toshe hancin ki mana, ko kuma ke ki shiga ki ɗauko gawar ki fitar da ita. An gaya miki aikin mu wasa ne? Kina ta mana ihu. Kin gaya mana cewa mutanen nan sun kasance bakin ku kwanan su 3 a nan. Su ba su ki musu ihu ba, sai mu za ki dinga ihu.
Ai da suka zo nan karɓan hayan ɗaki a wurinmu, ce mu da suka yi su 'yan kasuwa ne, ba mu zata mugaye ba ne su.
A shin Hajiya, za ki iya faɗa mana me kika ji ko me kika gani har ya sa kika kira mu?
Bullet ne. Ganin sa na yara suna wasa da shi. Da na tambaye sa ina suka samu, sai suka ce ma a ƙofar ɗakin suka tsinta. Wannan shine dalilin da yasa na kiran ku.
Easy sir.
Ina ganin ku haɗa ta da security za su lura da ita. Sannan a saka 'yan sanda biyu a gidan. Wataƙila masu laifin wani zai dawo daga cikinsu.
Yes sir.
Ko?
Ranka ya daɗe. Ni fa ba zama fa na zo yi garin nan ba fa. Na zo nan ne aiki na wata 3, kuma tare da yara nake. Zan koma garinmu Kaduna ne. Gani ne a matsayina na mai kishin ƙasa ne kiran ku. To me nawa kuma da kuke so ku sani cikin wannan lamarin? Ba na buƙatan wani security.
Kuma police station ɗin ma na fasa zuwa, ba zan bi ku station ɗin ba gaskiya.
Ke ku kike buƙatar security. Wannan mutumin da kuka yi ido huɗu da shi, yarinya, ba zai taɓa manta da wannan fuskar taki ba. Duk inda ya je baya barin shaida, kuma ke kin kasance shaida, sai ya ƙoƙarin ya ga bayanki.
Ranka ya daɗe. Wani tabbaci za ku bani na cewa za ku iya tsaye da rayuwata? Ku sani fa, wa'annan mutanen kwanansu 3 a nan. Babu wani abin da ya faru. Sai da na yi kiran ku lokaci ɗaya kowa ya ji. Sa'an nan cikin ƙanƙanin lokaci suka gudu.
To me zai hana mu tafi da ita tun da gobe za mu tafi Kaduna? Mu tafi tare da ita.
Haka ne, ka kawo shawara mai kyau. Sa ina ganin kamata ya mu tafi da ita, ina ganin hakan zai fi.
To ina ganin dole sai na tuntuɓi headquarters. Kun san yanayin aikin ba zai yiwu in ɗauki al'amarin kawai da kai tsaye ba. Duk abin da suka ce sai mu aiwatar. But it's a good idea. Yalla bai, ina ganin zan canja tsarin tafiyar.
Ya za ka canja tsarin tafiyarka, Junaidu? An riga an gama komai fa.
Ƙwarai, an shirya komai. An yi bikin mana jirgin ƙasa da zai kai mu Kaduna ƙarfe 10 na dare, kujera mai lamba 24 zuwa 29.
Ya aka yi kasan hakan? Bayan list ɗin yana durowa ta kuma shauran sirrin ni kaɗai na sani. Ya aka yi haka, Junaidu?
To wasu ma sun sani. Wannan takardar na tsince ta ne a inda muka samu gawar mutumin nan, kuma tana ƙunshe da duk bayanan tafiyar mu.
Junaidu, ina ganin akwai sirrin ɓoye al'amarin nan. Don haka abin da nake so da kai, kar ka yadda da kowa. Duk abin da zuciyarka ta raya maka shi za ka yi.
Ok sir. Yalla bai, to ya kake ganin za mu yi da yarinyar nan Husna?
Tunda ta ce rayuwarta tana cikin hatsari, mafi a'ala a tafi da ita kotu. Za ta yi amfani a can.
Ok sir.
Shikenan.
Thank you sir.
Yalla bai. Wannan matar ita ce mahaifiyar Dr. Hanafi. Ta daɗe a nan, ta dage akan ita sai ta gana da kai.
Da Allah, yallaɓai ka saurare ni ko da minti ɗaya ne, dan Allah.
Yallaɓai, matan nan damun kaza ta, ka bar ni kawai in kore ta.
Yallaɓai, wannan ɗan Dr. Hanafi ne. Duk da ban san me yake faruwa ba. Amma na ji an ce wai ɗana ɗan ta'adda ne wai sakamakon kashe-kashen nan da ake yi. Wallahi tallahi, yallaɓai sharri aka yi masa. Hannafi ba zai aikata wannan laifi ba. Sakamakon tarbiyyar da muka bashi. Idan kotu ta tabbatar da shi mai laifi ne, yallaɓai na yadda ko rataye shi ne sai a yi. Kar ka bari su kashe shi dan Allah ko yallaɓai ka tabbata ya isa kotun nan dan Allah dan annabin da roƙonka yallaɓai.
Kwantar da hankalinki. Za ki sadu da ɗanki a kotu. Bi iznillah.
Subhanallahi. Mun shiga hatsari ne?
Hatsari? Ai ni Husna bana tsoron hatsari. Ni fa da kika ganni tun ina yaro, hatsarin ma neman sa nake in same shi yana guduna. Ni na ɗauki hatsari kamar ado ne. Wannan mission ɗin da za mu tafi, ina ji an kafe sunan wanda za su tafi. Ba sunana na je na ce a sa sunana. Saboda ni na ɗauki hatsari kamar abin wasa ne. Shi sa komai za a yi sai an tuntuɓe ni. Saboda idan ba ni ma wannan mission ɗin ba zai yiwu ba. Shi sa commissioner of police yake alfahari da ni. Duk wani aikin hatsari ni yake kira, saboda ni zan iya, saboda ni jarumi ne, ina da ƙwaƙwalwa, ina da basira. Kwata-kwata hatsari neman shi nake, shi yana gudu.
Shi na ya sa waga tarzoma na an kai a ya mutsin ga aka yi ga Dogon Dutse. Kana zaka wurin, wallahi don mutane watsewa su kai don jarumta.
Assalamu alaikum. Sweetie. Kwana biyu ban ji ka ba. Ko waya babu? Ko baka san abin da ya faru da yayana ba ne?
Na sani.
Shine baka kira ni ka mun jaje ba?
Akan me zan miki jaje bayan 'yan sanda sun kame yayanki da makamai a gidan shi? Ashe ɗan ta'adda ne, an nuna shi kowa ya gan shi. Sun shiga rigar addini suna kashe mutane. Suna ɓata mana sunan addini. Allah ya wadai da masu irin wannan hali.
Awwal, wallahi ba halinsa ba ne. Sharri kawai aka yi masa.
Sai kuma kar ki sake kira na a waya don ba zan taɓa haɗa zuri'a da zuri'ar ku ba.
Awwal, Awwal. Kar ka min haka.
Ni duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Azzaluman da ke doron ƙasa su raunana.
Ya Allah, Ubangiji Allah, ka bayyana da gaskiyar wannan al'amarin.
Juriya ka ƙara min tunda na yi imani da kai. Duk wuya duk rintsi ba za su sana zub da mutunci ba.
Ni musulmi ne, ni musulmi ne. Ayi dai mu gani, ai gaskiya ba za ta ƙare ba. Ku yi dai ku bari, mai gaskiya ba zai ji kunya ba. Ni musulmi ne, duka gaskiya ba za na ƙi ba. Wani hannun ga Allah baiwa ne ba za na taɓe ba. Ni musulmi ne. Ko na mace za a yi zance na a al'umma. Bani neman duniya na san garab zan koma. Kun nufe ni da shari ƙarshe.